Kusan a ko'ina a duniya ana noma karas. Karas yana da kala ko kuma kaloli daban-daban. Ana samun rawaya, ja, baƙi, fari. Sai dai wannan bai bambanta ingancinsu ko kuma irin sinadaran da ke cikinsu ba ko kaɗan. Karas ya samo asali ne daga yammacin Turai da kuma wasu ɓangare na nahiyar Asiya. Akwai wata babban ƙungiya ta manoma, wato FAO, ta bayar da rahotannin cewa ana noma karas kimanin tan miliyan 35,658. Kusan rabin wannan adadin da aka bayar ana noma shi ne a ƙasar China, wato ƙasar Sin. Masana sun ce sunan shi karas nan ya samo asali ne daga Faransanci, daga kalmar nan ta carotte. Wasu kuma suka ce daga Latin wato aka samu wannan suna, wadda kalmarsa ta carotene. Wasu kuma sun yi ittifaƙin karas ya samo asali ne daga Fashoya, inda yanzu ƙasar Iran da Afghanistan suke. Masu ilimin kimiyya na tsirrai sun ta yin ƙoƙarin samar da karas mai zaƙi, wanda kuma ɓangaren da ake ci ya fi jijiyar da take cikinsa wacce ba amfani da ita a matsayin abinci. Karas yana da sinadarai masu muhimmanci a cikinsa waɗanda suke ƙara wa ɗan adam lafiya. Bincike ya nuna cin karas shi kaɗai baya ɗauke da sinadaran da za su ƙara wa jikin ɗan adam wani abu fiye da yadda za ka dafa shi ko kuma soya shi ko kuma ka haɗa shi da wasu kayan abincin, wanda wannan yana ƙara masa sinadarai da za su yi wa mutum amfani a jikin shi. Masana na ba wa masu noman karas shawara da su shuka wasu tsirran ko kayan ganye a kusa da shi, domin hakan na taimaka masa wajen saurin girma da kuma inganci. Waɗannan tsirran da za a shuka a kusa da karas da masana suka yi magana a kai ko suka ce sun haɗa da latas, tumatir da dai sauransu. Haka kuma shuka waɗannan tsirrai kusa da shi karas ɗin na kare shi daga kamuwa da cututtuka da za su iya kama shi. Karas na ɗaya daga cikin kayan marmari da ke taimakawa tattalin arziki na ƙasashe ta ɓangaren noma shi. A shekara ta 2012, ƙungiyar manoma ta duniya, wato FAO ko kuma Food Agricultural Organization, ta bayar da bayanin cewa China ko ƙasar Sin ita ce tafi kowace ƙasa noma karas. Sannan mai biye mata baya ita ce ƙasar Russia, wato Russia na biye da ita, sannan kuma ƙasar Amurka da Uzbekistan da dai sauransu. To wannan yana mana nuni da cewa karas abincinmu ne kuma maganinmu.
Da farko dai za ku iya ganin wani abu a gabana yana da kala kamar jaje-jaje za mu ce, ko kuma mu ce ruwan goro, ruwan goro dai haka dai, da wani ganye haka. To wannan shi ake kira carrot, kuma shi ne dai wani muka fi sani ya fi shahara. Amma shi carrot ɗin nan ya zo a kaloli daban-daban, akwai kalar purple, akwai fari da shauransu.
Kamar purple wace kala ke? Kamar ruwan
purple kamar ruwan albasa kenan ba. Kuma carrot ɗin nan an fara noma shi a Afghanistan sama da shekara 2000 da suka wuce. Kuma yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Ko a gidanku za ka ji an ce ka ci karas, kai ma ka taso ka ji iyayen suna ce ci karas, ba mamaki kai ma ka gaya ɗinka ka ce ci karas, amma dai baka san me amfaninsa ba. Kawai dai muna ganin sa ne haka. Kuma shi karas yana daga cikin 'ya'yan lambu waɗanda ake shuka su a ƙasa suke fitowa, root kenan, a cikin ƙarƙashin ƙasa suke fitowa. To yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mu ta yau da kullum ga lafiyar mu. Yana da amfani sosai a lafiyar mu ta yau da kullum saboda muhimman sinadaran da karas yake kunshe a cikinsa.
To Malam Naziru, kaɗan daga cikin bayanin da kai mana akan karas, yadda da ɗan takaicin tarihinsa da kuma taya ma yake fitowa, wanda ka ce shuka shi ake a cikin ƙasa yake, don wasu da yawa ba su sani ba ma cewa ko a jikin wani ɗan itace yake fitowa, amma yanzu dai ka faɗa mana. Kuma da ɗan bayanin da muka nuna ɗazu, shi ma mun ɗan nuna kaɗan daga cikin yadda ka shi karas ɗin nan yake a cikin kayan lambu. To Malam Naziru Sharifai, a cikin wannan shirin dai kullum abin da muka saba magana akai shine amfanin shi wannan abu da muka saka a gabanmu wanda muke cewa karas kenan. Me amfanin shi ga ɗan adam?
Ai ba Tijjani, amfanin karas zai ba zai misaltu ba. Idan muka fara magana don za mu daɗe ne muna yin magana, sai dai mu taƙaita mu iya abin da muka sani kuma da iya abin da Muka yi mu bar shi haka. Karas yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mu ta yau da kullum da kuke kallon ta ɗin nan, saboda yana ƙunshe da sinadarai masu muhimmanci a rayuwar mu. Kaɗan daga cikin irin sinadaran da karas yake ƙunshe da su su ne: akwai kamar sinadarin vitamin A wanda yake da tasiri a wajen ganinmu na ido. Sannan yana ƙunshe da sinadari na beta carotene, wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu ta a cikin jini. Sannan yana ɗauke da sinadarin vitamin K, wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci a ƙasusuwan da muke takawa muke jin daɗi. Sannan yana da sinadarai ga sunan dai, wasu ma ba zan iya, wasu ma ban san su ba, amma dai suna daidai, su potassium, su calcium, su manganese. Akwai sinadarai masu yawa da carrot yake da shi. To amma da muhimmancin ba waɗannan ya kamu ba, abin da ya fi so mutane suka fi so su ji shine amfanin shi wannan carrot ɗin a jikin ɗan adam. Abu na farko da zan iya mana magana akan amfanin carrot shine a magana gani. Yanzu misali, cikin wata hikima ta Ubangiji, idan ka ɗauki carrot ɗin nan ka yanka shi kamar yadda ka gan shi a haka ɗin nan, ka kalli nan ɗin sosai, ko kuma a ce kana da irin madubin hangen nesa ɗin nan, ka haska nan ɗin sosai, za ka gani, za ga yi maka kama da wata gaba ta halitta ta jikin ɗan adam. Wannan gaba ba wani abu ce illa ƙwayar ido. In ka kalle shi da kyau, za a gani irin inda jijiyoyin suka jajja suka nuna, za ga yayi kama da ƙwayar halitta ta ido. To yana da matuƙar muhimmanci wajen kyautata ganinmu na ido, shi wannan carrot ɗin da muke ji da gani, saboda yana da ƙunshe da sinadari na vitamin A. Kuma magana ta gani, tun daga akwai wani lokaci da aka yi yaƙin duniya na biyu, sojojin Ingila masu tuka musu jirage na sama suka dinga magana akan carrot. To kaɗan daga cikin irin muhimman amfaninsa shine a magana ta gani, yana da matuƙar muhimmanci kamar direbobin jirgin sama da kuma wajen tuƙin mota da shauransu dai, kuma da daddare haka. Kuma akwai abin da yake faruwa na ƙarancin sinadarin vitamin A da yake faruwa a jikin ɗan adam. Za ga mutum da daddare yana gani dindimi dindimi. To idan yana cin carrot zai washe masa idonsa, zai wannan abin zai kau. Sannan shi carrot yana da wani sirri dai kuma guda ɗaya, wanda ga wanda suke shan taba sigari da waɗanda suke cin carrot da wanda ba sa cin carrot. Waɗanda suke cin carrot sun fi sauƙin kamuwa da cutar dajin huhu akan waɗanda ba sa amfani da carrot, saboda tasirinsu yana da matuƙar muhimmanci. Haka zalika yana da matuƙar amfani a jini, saboda cuta na irin sankara ta jini wanda ake kira daji na jini, cutar leukemia.
Shi ne kamar kansa ke.
Eh, kansa na jini ba. Za ga wanda suke amfani, kana amfani da carrot, yana tace jinin, kuma sannan yana taimakawa sosai wajen kawar da irin wannan ko kuma garkuwa ga kamuwa da irin wannan ciwo na leukemia. Banda kuma shi wannan kalar da kuke gani na carrot ɗin nan, za ku gan shi wannan kalar ruwan goro-goro ɗin nan, akwai wani sinadari da ake kiran shi beta carotene. Shine to wannan sinadarin shi ya bashi wannan kalar, sabanin shi kuma na tumatir da muka ce sinadarin lycopene ne, shi kuma wannan beta carotene. Shi wannan beta carotene din shi ma yana da matuƙar muhimmanci a cikin jinin mu wajen tace gurɓataccen 'ya'yan halitta ƙanana waɗanda suka mutu suke bin hanyoyin jini, kuma yana kawar da kamuwa da cututtuka irin na daji wanda da suka kama daga cutar dajin huhu da mafitsara da dai shauransu. Duka waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci. Haka zalika wajen ƙashi, ginuwar ƙashi, ana so ana ba yara ƙanana carrot tun suna yara har su ma manyan, saboda wajen ginuwar ƙashinsu ya zama ƙashinsu ya yi ƙwari, saboda sinadarin vitamin K ɗin da muka yi magana yana cikin carrot ɗin nan. Sannan banda haka kuma, shi carrot ɗin nan yana da sinadarin fiber, wanda idan ka ɓalla shi haka, shi carrot ɗin dai, in ka ƙara kallo za ga wani zare-zare banda wannan abin da za ku gan shi zare-zare ne haka, wannan shi ake kira fiber. Shi ma yana da wannan fiber ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai wajen taimakawa wajen daidaita shuga da yake jikin ɗan adam. Da haka masu ciwon shuga yana da matuƙar muhimmanci su dinga amfani da carrot, saboda yana tace musu jininsu, ya daidaita musu shuga ɗinsu. Banda masu ciwon shuga ma, Hatta haka zalika waɗanda na yi magana masu ciwon daji za su yi amfani da carrot. Wanda suke gani dindimi-dindimi ya kamata su dinga amfani da carrot, saboda yana washe musu idonsu kuma yana kare su da kamuwa da cutar nan ta yanar ido da ake kira cataract da Turanci. To duk waɗannan suna ɗaya daga cikin amfanin carrot, kuma yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu mu dinga amfani da carrot. Ko da baka same shi ka ci kullum ba, yau in ka ci, gobe baka ci ba, ba laifi ba ne, jibi ka ci. A taƙaice dai a ce za ka ci carrot ɗin a sati kamar sau uku ko sau huɗu, babu laifi, zai maka amfani sosai a jikinka. Waɗannan abubuwan da muka lissafa na cututtukan nan, yana yin garkuwa da su, yana zai maka garkuwa da kamuwa da irin waɗannan cututtuka.
Malam Naziru Ahmed Sharifai, kamar yadda kake ta bayani akan shi karas nan da kuma abubuwan da ke karawa a jikin ɗan adam, me za ka iya gaya mana kamar hanyoyin da ya kamata a sarrafa shi da har mutum zai samu wannan damar ta samu waɗannan wasu kamar sinadarai da za su taimaka masa a jikinsa na lafiya?
To, ana yadda muke sarrafa carrot, ana sarrafa shi ta sigogi da dama. Yanzu misali ka ɗauki wannan carrot ɗin, ai za a gan shi dai ga shi, kuma in ka taɓa za a gan shi yana da ƙwari. To mutum zai iya cewa, to yanzu dattijo zai da wannan?
Ko yaro ƙarami.
Ko kuma yaro ƙarami. Za a iya turara shi. Idan aka turara shi zai yi laushi. Idan ma ba wannan ba, za a iya samun shi wannan carrot ɗin. Kaga yadda yake aka kai amfani da shi a haka, a kankare shi haka kamar inda wannan ɗin yake. Idan aka kankare su, iya abin da ƙarfinka i baka, ka sa a blender in kana da blender, kuma kana da iko ka samu juicer ka sa, sai ka markaɗa shi ga baki ɗaya. Za a gan shi ya koma maka ruwa kamar haka. Ya danganta da yanayin carrot ɗin. Wani kuma za a gan shi ma ya fi wannan haske sosai kalarsa, wani kuma za ka same shi kamar wannan ruwan. To haka ga misali ga su dattijai, za a iya ba su wannan a maimakon ruwa suna sha, da yara ƙanana. To da haka kuma abin da shi wannan ruwan ya kunsa, saboda kalmar Bature da yake cewa "Juice contain all the nutrients", abin da yake nufi shi wannan ruwan na wanda muke za mu iya ce masa kamar, ya zan kira shi da Hausa, ba zan je ya zan kira kamar kulora kulora ka gan shi haka da Hausa kamar kulora.
Wanda wani sinadari dai
To yana ɗauke da duk wani sinadari da ake takama carrot ɗin, wannan ɗin carrot ɗin yana da shi. To wannan ruwan yana ɗauke da shi, su vitamin A, su duk wasu abubuwa. To za ka iya bashi ya sha. Sannan idan dattijo ne ma ko yaro ƙaramin da ya fara haƙura kuma zai iya tauna. Idan aka turara sai a bashi, sai ya tauna ya dinga amfani da shi yana ci. Sannan banda wannan hanya guda biyun da na yi magana, sannan ana amfani da shi a cikin abinci wajen dahuwar abinci. Za ku yayyanka shi, a yi dicing ɗin shi, ya danganta da irin abincin da za a dafa. Za a yi dicing ɗin shi haka, za ku gan shi ga su 'yan ƙanana ƙanana, a yi dicing ɗin shi. Idan kai dicing ɗin shi haka, to ba lokacin da abincin yake tafasa, sai da abincin ya nuna ya kusan yi kuma ruwan ya kawai, sai ka zuzzuba shi a cikin abincin. Abin da ake buƙata kawai turaruwa ake buƙata yi. Saboda me? Saboda sinadaran su kuma idan suka ji zafi suka dahu ga baki ɗaya, sinadaran suna ɗaukewa. To wannan shine a hanya ta biyu da nake magana yadda muke amfani da su. Banda wannan hanyar, muna amfani da shi wajen yin salad. Shi dai kamar wannan ɗin da ka ɗauko shi, idan ka samu grater, abin nan da ake kankara kuɓewa ta mata suke amfani da ita, za a kankara shi, a kankara shi. Idan aka kankara shi, ana haɗa shi da cabbage ko kuma da wasu nau'ikan ganye, ana amfani da shi ana ci. Shi ma yana da mahimmanci, kuma duk abin da ake buƙata kamar inda wannan yake da shi, shi ma yana da shi a cikin jikinsa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da muke sarrafa carrot, muke amfani da shi a yau da kullum.
To kamar yanzu da kai maganar ana mai da shi kamar ruwa haka.
Yawwa.
Kaga kamar haka mutum zai iya shan shi ko da yaushe.
Ni ma bara an gwada maka inda zan sha ka gani.
To ni ma ya kamata in ɗan taɓa ko?
Amma ya kaji ɗanɗanon?
Ai kamar ina ma gutsura karas ɗin ne ina ci.
To ya
Saboda ruwan ya koma kamar sai na ɗan
To ya kamata.
Don za ka ji da zaƙin da ɗanɗanon carrot ɗin da ƙanshin da duk abin da kake buƙata za ka ji shi a ciki. To kuma inda iko ma ai wannan ya fi sauƙi da cin
A wannan ai kamar ma ruwa na sha haka wanda kuma kamar lemo, amma kuma babu komai a ciki.
kamar lemo ka sha
Na ji shi da ɗanɗanon karas ɗin da komai a ciki.
Da duk abin da ake ba abin da aka sa a ciki, carrot ɗin ne shi kaɗai aka samu, shine aka markaɗa shi haka, shi kuma shi ya zama haka ɗin, da ɗanɗanon zaƙin da ɗanɗanon na ƙanshin na carrot ɗin da duk abin da kake buƙata yana cikin wannan ruwan da kake ganin sa haka.
To tambaya ta gaba, to shi kuma kamar misali yanzu, Malam Naziru, wannan ganyen da yake jikin karas ɗin, shi kuma ana sarrafa shi ta wani abu ne, shi ma kuma yana da amfani?
A wannan ganyen da kuka gan shi haka, in lokacin da suka tsinko shi a lambu za ga suna sayar da shi haka. Kuma yana ɗauke da abin da ya sa kuka gan shi haka lokacin da tsinko shi a lambu haka suka tsinko shi, saboda suna nuna maka cewa wannan carrot ɗin sabo ne, ba wai da daɗɗe ba ne. Yana nuna cewa fresh ne carrot ɗin. Amma kai idan za ka ajiye carrot ɗin, kada ka bar wannan ganyen a jiki, ka tsintsinke ganyen, saboda shi barin wannan ganyen a jiki za ku gan shi kore ne fatau, yana da alamar ganyen ina da rai. Don haka zai ci gaba da cin abincinsa ne daga jikin carrot ɗin. Shi kuma carrot ɗin babu da inda zai samu ya ci abinci, saboda ka riga ka fitar da shi daga cikin ƙarƙashin ƙasa inda yake samun abincin da yake ci ta hanyar waɗannan za ga wasu kamar 'yan ƙofofi haka.
To kamar dai
To don haka shi wannan ganyen shi ne nake gaya maka, idan baka cire shi ba ka ajiye carrot ɗin a haka, to zai tsotse duk wasu muhimman abubuwa da suke cikin carrot Sai yana ba wa kansa, shi kuma ba wani amfani zai mana ba.
Sai su dawo jikin ganyen. To shi ba shi da amfani kenan.
Shi amfaninsa yana nuna maka cewa wannan carrot ɗin sabo ne.
Shi dai amfaninsa ne ga jikin shi abin karas da na fuskanta a ƙasa yake.
A ƙasa, lokacin da carrot ɗin yana ƙasa Wajen girma da shauransu Da wajen zuƙar hasken rana
Yana taimaka masa ne wajen girma. Da shauransu a jiki. Hasken rana kamar yadda ake magana na zai ba shi Shi ma dai yana da amfani a jikin karas ɗin.
na chlorophyll ba na photosynthesis. Yana da amfani.
Amma ga karas ɗin, ba ga mu ba.
Eh, ga karas ɗin.
Tunda shi yake taimaka karas ɗin wajen ƙara samun wa'annan abubuwan da mu muke buƙata a jikin.
mu muke buƙata. Kuma sannan idan ka cire shi a ƙarshe, shi kuma abin da ya ba carrot ɗin zai zuƙe kayansa ne.
In ka bar shi a jiki.
In ka bar shi a jiki.
Kamar dai ga masu ajiya kenan.
Ga masu ajiya.
Wanda za su ajiye shi saboda amfani gaba.
Saboda amfani.
To bai kamata su dinga ajiye shi da wannan ganyen a jikinsa.
Eh, kuma baya son zafi, ba a ajiye shi a wajen da yake da zafi. Kuma abin da zaka kula da shi, duk lokacin da ka je siyan carrot ɗin, ka duba in ka ji nan yayi laushi, to ba mai kyau ba ne, kar ka yi amfani da shi.
Sama ya yi laushi ko ƙasa.
sama Ko jikinsa haka yayi laushi ba, to kada ka yi amfani da shi.
Su wannan sinadaran da ake buƙata ga cikin ɗan adam kenan sun ɗan gurɓata ko Ba za a samu abin da ake nema.
Sun gurɓata. Ba za a samu abin da ake nema ba. Duk abin da ake nema ana neman sa ne ga abin da yake da lafiya. Duk abin da ya zama cewa ba shi da lafiya, ba za ka samu lallai abin da kake nema na lafiya a jikinsa ba.
To Malam Nazir, kamar da kake mana bayani akan shi karas ɗin nan, ina son masu kallon mu kaɗan lissafa musu cututtukan da shi wannan karas ɗin ke taimaka jikin ɗan adam.
Yawwa, mun yi magana na farko akwai ciwon dindimi Na ido, wanda za a ga mutum da daddare rana tar da daddare baya gani.
Na ido.
Saboda mai? Saboda ƙarancin sinadarin vitamin A da yake cikin jikinsa. To idan mutum yana yin dirfafa amfani da karas, zai washe masa idonsa, zai gani. Sannan ga waɗanda suke fama da ciwon shuga mataki na biyu, idan suna amfani da karas, shi ma zai taimaka musu wajen daidaita jininsu. Duk da kuma in suka haɗa dai da maganin suke sha, ya zama dai yana ɗaya daga cikin abincinsu. Kuma ba shi kadai carrot ɗin ba, ko shi carrot ɗin ko ruwan carrot ɗin, a ce da safe in sun tashi da safe kafin su ci abinci, wannan fresh carrot juice ɗin nan, shi wannan tataccen ruwan carrot ɗin sun yi amfani da shi, yana taimakawa sosai wajen tace jininsu. Haka ga waɗanda suke da cutar sankara na jini, shi ma yana taimaka musu wajen tace musu jini da kuma kawar da ciwon da kuma garkuwa da kamuwa da ciwon. Haka ga waɗanda suke zuƙar taba sigari, ba mun cewa a zuƙi taba sigari ba ne, amma dai muna faɗa ne ga wanda suke zuƙar taba sigari, suna amfani da carrot, shi ma yana taimakawa wajen rage kaifin kamuwa da cutar huhun daji na huhu. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin irin amfanonukan da muke samu a jikin carrot.
To kamar tambaya a gurguje, saboda na ga lokaci na neman halinsa. Shi wannan cin ko amfani da shi wannan karas yana da wani kamar a ce lokaci, ko kuma a'a yana yi wa mutum yawa a jikinsa yawan amfani da shi?
Ai kullum abin da masana suke magana shine ai aka ce vitamin A ya yi wa mutum yawa a jiki. To amma dai kuma wasu masana sukan ce ma dan amfani da 'ya'yan itacen da suke da vitamin A din ba zai zama sa vitamin A din ya maka yawa a jiki ba, sai dai waɗanda irin wanda yake zama synthetic, wanda aka sarrafa shi, supplement shine wannan. Kuma za a ga su kuma sun ce ma ba illa ba ce. Za a ga haka kamar jikin mutum ya yi kalar carrot ɗin, amma sun ce ba shi da wani illa ga lafiyar ɗan adam.
To kamar yadda kake magana kalar fata, shi yana ƙara wa fata wani abu ne?
A za ga kalar fata ta yi tint, ta yi orange color, kamar kalar carrot ɗin take zama.
To shi yawan cin nasa kamar hakan yakan ƙara wa mutum kyan fata ne, ko kuma yana ƙara wani sinadari ga fatar mutum?
Waye shi carrot ɗin?
Eh.
Ai tunda yana ɗauke da sinadari na vitamin A, banda taimaka da yake wajen ido, shi akwai wani sinadari na vitamin A ana shi collagen. To shi ma ai yana taimakawa fata sosai wajen ƙara mata haske da kyan gani.
Wato yawan cin shi shi ma dai zai kawo wannan.
Yana kawo wannan, yana Kalar fata, ya sa fata ta yi ni'ima, ta yi kyau.
Canjin kalar fata. To masu kallon mu, a gurguje, lokaci ya yi halinsa, kuma a ƙarshe dai zan ce, Malam Naziru, me za ka iya gaya masu kallon mu kamar yadda muka saba a ƙarshen wannan shiri?
Eh, abin da dai nake faɗa dai kullum magana ce ta tsafta, kiyayewa da shauransu. Yanzu idan ka kalli carrot ɗin nan, banda wannan ma dai su masu an wanke shi, masu rafi sun wanke shi, kuma mu ma mun wanke shi. In duk da haka dai in ka kalle shi za a ga akwai datti a ciki. Ya kamata duk sanda za a yi amfani da shi, da Allah a daure a kankare shi.
Kaɗan sama.
Ka sama sama, ba wai a kankare shi ba, a kankare shi sama sama, a fitar da wannan dattin. Bacin an kankare shi kuma a wanke shi da kyau sannan a amfani. Kuma za a ajiye shi, da Allah kada a manta a cire wannan, kamar inda na cire shi ɗin nan, a cire shi a ajiye shi daban. Sannan a samu wajen da yake da sanyi, ba waje mai zafi ba, a ajiye shi. Wannan shine abin da nake so zan ƙara.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri saboda lokaci ya mana halin nasa. Kamar kullum, ni ne mai gabatar da wannan shirin, Tijjani Shehu Yahaya. Sai sati na gaba.